Za a tsara wannan tiyatar kala kala, musabaka ta alƙur'ani, musabaka ta hadisi, za a tsara musabaka ta alkalimat al-arabiyya, za a tsara as'ila saqafiyya. Wasu irin as'ila saqafiyya ne? As'ila saqafiyya ta misal ayi ibara kawar ayi matwiyat, awraq matwiyya, a ɗauki wata takarda a rubuta masmu as-sahabi allazi aslama fi am kaza, a rubuta a rita. A samu wata takarda a rubuta mal maqsud bi al-masjid al-aqsa, a rubuta. A samu wata takarda a rubuta cewa fi ayi dawlatin taqa'u al-makka al-mukarrama, a rubuta a rufe. A samu wata takarda a ce al-azhar sharif yaqa'u fi ayi dawla. Irin wannan as'ila saqafiyya ɗin a dinga yin su, ɗalibi in ya ɗauko zai ba da amsa. In tambaya bai gane ta ba, za a ba shi amsa. Ana iya kuma hannu har daga cikin wasu suwa, wacce sura ce take da aya guda uku, ka iya karanto ta, a rubuta duka a wura. In ɗalibi ya ɗauko wannan abin da ya ɗauko, zai ba da amsa a kan shi. An irin wannan abin za ka yi mamaki a yau a ce in za a yi liƙa ko muƙabala a jami'a, a tambayi mutum Makka ta ƙa'u fi ayi daula, ya iya ba da amsa. Kuma wannan mutumin, wannan ɗalibin ya yi biyo ta hanyar madarisar islamiyya, inda ana iya yin wannan, ana yin wannan masa wannan da yake suwa asila saqafiyya na zai wahala mutum ya kasa ba da amsa akan wannan abu. Waƙa ne irin wannan mai yake da suna al-yawm saqafi kala kala ne. Almuhim kuma a iya ba wa yara wasu kissa ko wasu shi'ar ko makamanta haka su haddace su yi liqa'in shagurin. Ba dole ba ne ba a yin yawon sakafi ɗalibi ya kasance intaj ɗin shi ne. Wani abun zai kasance intaj ɗin wani ne ya ɗauko ya karantar, sai ga ɗalibai da ne haka sun riƙe, ya kasance a zakira. Sha bambam mai kasance kullum koyar da su ne kaɗai ake waga. Sannan yana daga cikin ababen da ya kamata makaranta a tsawara ta shine tawzi'il a'mal, wanda insha Allah duka za mu gani bi iznillah. Tawzi'il a'mal, makaranta tana buƙata a wasu ayyuka. Tawzi'il a'mal, makaranta mun riga mun gani mu'assasa ce. Mu'assasa bai yiwuwa a ce babu tawzi'il a'mal. A makarantarka wala a makaranta wane ne mudir? Kai ne. Wane ne mas'ul almali almuhasib? Kai ne. Wane ne na'ibul mudir? Kai ne. Wane ne muraqib? Kai ne. Wane ne kaza? Kai ne. Wane ne kaza? Kai ne. Malamai ne kawai wanda ba idara ba. Wannan da akwai halal a nizami na ci gaban makaranta. Dole ya kasance da akwai tauzi da amali in kana so makarantar ka ta ba da da yake suwa ahdaf ɗin da ake buƙata ta tauzi da amal. A makaranta muna da mudir al'am, da akwai na'ibul mudir al'am, da akwai kuma me yake da suna a makaranta da akwai wanda yake lura da aminu sunduk, wanda yake lura da harkar kuɗi shigo shi da wutar shi. A makaranta da akwai wanda yake lura da an-nizam ad-dakhili na makaranta, kujeru daidai suke, komai daidai yake, ya ɗalibai suna shiga fasali akan lokaci, malami yana shiga fasali akan lokaci. A makaranta ya kasance da akwai wanda yake lura da al'alaƙat al-kharijiyya, duk wani abun da ya kamata na waje ne a nemo makaranta ta amfana da shi yana nemowa, ya kulla alaƙa da wata makaranta don ta kawo musu ziyara. Saboda a ce yau makarantar ka wasu wata makaranta tana kawo mata ziyara yana da muhimmanci. Ɗaliban za su dinga jin daɗi su ce lallai makarantar mu tana da girma. Ya shirya ziyara ba ɗaliban ka su kai ziyara wata makaranta, shi aikin shi ne. Inda akwai wasu manyan baƙi sun zo gari, ya yi ƙoƙarin jawo su su zo na makaranta. Irin ziyara nan da ake kawowa a ɗan yi kayan nasiha fasali fasali da sauransu. Inda akwai wasu munazzama da jam'iyya inda suke lura da al'amuran ilimi da al'amuran tarbiyya, yana da alaƙa da su ta yadda zai jawo wani abu, shi alaƙa shi kawai ke. Ya kasance kuma a makaranta da akwai mai lura da ɓangaren wannan da yake so shi ta'alim, shi harkar ta'alim, duk wani abin da ya shafi ilimi, muqarrar na kowane fasali ya san shi. Haka sannan kuma da kowane fasali ya san malamin shi, Kuma ya san mawadi ɗin da aka rarraba kowane malami, shi yake muraƙaba, malam kaza ya shiga kan lokaci, malam kaza ya shiga kan lokaci. Shi wannan ababen muqarrar abin da ya shafi shu'un ta'alim duka shi ke su. Sannan kuma hallo ya kasance kuma hallo makaranta yana daga cikin tawzil amal, makaranta a kassama ta zuwa ga fusul. Fusul ɗin kasance fusul da'ima ne, la fusul muntaqila, ba fusul da'ima ba. Fusul da'ima shine yaro in ya shiga fasali a cikin shi zai dawoma, a cikin shi zai tashi, a cikin shi zai jima a makaranta, a cikin shi zai gama har ya gama makarantar shi a cikin fasalin yake. Fusul muntaqila da akwai alfasul awwal, wannan alfasul awwal da muqarrar ɗinsu, in sun gama wannan muqarrar za su yi alfasul sani. Fasul sani in sun gama muqarrar, sun gama karatunsu, an tsara ikhtibari, sun yi najahi, za su yi alfasul sadis. Wanda bai yi najahi ko nawa ne a bar su. Haka haka ya kasance da akwai intiqa. An aka samu fusul shida, za ta iya a samu halar da ɗalibi ya huce wannan fusul da shida. Na sanya barnamij ɗina a makaranta ta, ɗalibi a fasalin shida dole ya barci alƙur'ani. Wallahi da akwai makarantu da yawa wanda in zaka tambaye su a tsarin makarantarka da akwai hadda alƙur'ani, wani mataki ne ake bi yaro ya haddace alƙur'ani a cikin shi, wallahi bai ya ba da amsa. Wannan hatsari ne babba. Shi yasa da yawa daga cikin makarantu zaka ji a can ne tahfizul qur'an ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza. In ka tambaya wa ka iya yaya wani mataki ake bi a haddace alqur'ani, bai ya baka amsa. Dole kasance alqur'ani ka wazza shi ala adadin fusul, kuma lo binan akan dirasa ta waƙi in yara da kake da fasali kaza dole za su haddace izu 5 fasali na farko. Fasali na biyu za su haddace izu 15, haɗi da izu 5 ɗin da suka riga suka haddace a can gurin. In suka haddace izu 5 a fasali na farko, fasali na biyu ya su haddace izu 10, in suka hada suna da izu 15. Fasali na uku za su haddace izu 15, in suka hada da izu 15 da ya riga ya gabata suna da 30. A fasali uku yaro yana iya yin izu 30. A wazza'a karatun ta yadda ba zai wa yaro ba a fika na huɗu. A zo gaba, yani a wazza'a yadda zai ba da wannan tsarin. Za ta iya wa in yi kisim biyu, kisim nazariyyar Qur'an da kisim tahfizul Qur'an. Kisim inda dirasa nazariya ta Al-Qur'ani ce, kisim inda dirasa ta tahfizul Qur'an. A ɓangaren dirasa ta tahfizul Qur'an in wazza Al-Qur'ani daidai yadda za a iya haddace shi da hadda mutqina. A ɓangaren kisim na dirasa nazariya ta Al-Qur'ani in wazza Al-Qur'ani ta yadda za a iya haddace Qur'ani in ma a shekara 2, in ma a shekara 3 za a iya sabke Al-Qur'ani, afwan, sabke wanda yaro ya iya karanta, yana kallo yana karantawa, duk inda aka buɗe mishi zai iya kallo ya karanta, ba sabkewa ba da ya riga ya wuce. Da yawa za ga sabkokin da ake yi, yaro ya sabke Alƙur'ani, wallahi in za ka buɗe mishi wani guri baya iya karanta, yana kalla. To in bambanta, in ma'aifin yaro ya kawo ɗan shi, har da kake so ya yi a karon farko ko kuma so kake yi ya yi nazari tukwana daga baya dawo ismin tahfiz. Na sa wannan tsara kowanne da akwai mukarata. Ala misal khatmul Qur'an za a iya sashi ala misal shekara 3. In nazzama makaranta ta ta kasance zuwa ga marahil, ina iya yin ma nazzama makaranta ta zuwa ga yadda za ta yi tanawumi da ad-dirasa al-akademiyya kawaiya. In yi al-marhala al-ula. Wannan al-marhala al-ula a ƙarshen ta da akwai fasali uku, fasali uku na yan yara, su wannan muƙarrarin da za su samu suna harda da sauransu. Al-marhala saniya ita kuma a ita ce zan tabbaka abin da nake so, da akwai qismin nazari da akwai qismin tahfiz. Kenan a marhalar ula ya kasance yaro zai ga alal aqalli izu 15 na farko, hiyan kasama izu 5 5 kowane fasali a marhalar ula, fasali uku gare shi. To marhalar saniya kuma hiyan yi kawo fasali shida. Wannan ɓangaren Qur'ani. Sai yanzu kuma hallo ɓangaren hadisi in sa muqarrat kowane fasali da adadin Da zai karanta na hadisi ko kuma da littafin da zai karanta na hadisi, in ya gama baya ƙara ganin shi sai wani littafi daban. Wadah? Haka ɓangaren fiqh, haka ɓangaren lugha, tun daga qira'a da al-muhadasa duka tana cikin lugha. Tun daga nan in nazzama ta yadda zai ga marahil nukta ba'da nukta, ya yi mururi da ita. Haka kuma in zo ɓangaren da yake suna al'ada, in zo ɓangaren sira, duka in sa wannan nizam. Wannan duka qabil ne da tatbiq, yana yiwa. Da yawa da akwai makarantun da mun yi ta'awuni da su wajen ɗora irin wannan barnamijin, kuma wallahi ya ba da natija jayyida. Wallahi nan ba da nisa da akwai nan wata makaranta a Daura, Talhat bin Ubaidillah, a Sabon Gari take haka. Wallahi in ka je ba za ka ce ba makaranta ce islamiyya. Kaga kowane fasali yara kusan shekarunsu ɗaya, kuma kusan mustawas ɗaya. In ya gama wannan fasalin, wani fasali ne zai tafi saka karatu. Kuma a wannan fasalin har da akwai dattijawa, fasalinsu daban da lokacin karatunsu, wanda in nizamin wannan ka gani sai kai mamaki. Galiban mutanenmu, ya gwamnati, ya manyan mutane masu kuɗi, ya 'yan kasuwa, ya yani munazzamat, wallahi suna son taimakawa ɓangaren makarantu, ya su ba da hili ko kuma su yi gini ko makamanta haka. Amma menene shi mutumin da zai yi taimako ya yi tabarru'i, he ya tsaya ya kalle ka, ya nizamin ka yake, yaya kake lura da tsarin makarantarka, yaya ta amfanar da makarantar da kake. Da yawa da akwai wanda suka buɗe makaranta don amfanin kansu fahas, ba su ɗauki ba makaranta mu'assasa ce, a makaranta kawai ta nema mun kuɗi kaɗai, ba ruwana da tsarin ta, ba ruwana da ɗaliban ƴaƴan mutane sun yi karatu ko ba su yi karatu ba, ni neman kuɗi ne kawai. Galiba irin wannan makarantar za a ga zai wahala su samu a ba su hili ko makamanta haka ya gini. Amma a nan ma da Magaram muna da wasu makarantun da suna da wani zabi wanda za a ga da yawa yanzu har ture hilaye suke in an ba su. Makarantu da yawa ana ta gina musu, ana ta ba su, sai kai ta mamaki, to ya aka yi wani ya samu makaranta, ya samu hili an bashi, an gina mishi makaranta, duka yaushe buɗe makaranta ya samu nizami, tsari. Shi mutumin da zai sa dukiyar shi a tabarru'a yana buƙatar ya ga kai kayi nizami, ka ɗora makaranta ka nizamin da ake buƙata. Mai dai wannan duka muna ƙarƙashin ta'arifi na idara, shi ya kai mu zuwa ga wannan nukta. Amin. Baitin mun ga tarifi ne da suna da tarifan da yawa, kusan za mu yi mujawo da su saboda buƙatar da ake da yake suna lokaci. Da akwai wata nukta da zan ishara akan cewa idara kala biyu ce. Da akwai al'idara al'amma wanda ta shafi al'amuran na hukuma, alqita al-hukumi. Da akwai al'idara al-khassa wanda nau'i na idara na makaranta ya tami ila al'idara al-khassa, al'idara al-ahliya, alqita al-khas, alqita al-ahli. Kuma ana itlaqin wannan ɓangaren akan shi, ana itlaqin idaratul a'mal. Kusan zan iya ce ma duk wani abin da ake hodi a ɓangaren fanni na idaratul a'mal, wallahi yumkinu an yutabbaq ala al-madaris al-qur'aniyya al-islamiyya, yumkin an yutabbaq kuma a samu najahi. Bilamha sari'a, da akwai abin da ake cewa al-waza'if al-idariyya al-khamsa, wasu suna cewa waza'if al-mudir ko kuma a'mal al-mudir, ayyan ma kana, almuhim dai wasu ayyuka ne na dole mu'assasa makaranta ta lura da su. Da akwai jayi, da akwai at-takhtit. Menene at-takhtit? Kowace da akwai at-takhtit al-am, tun zaka assasa makaranta ka khattata ahdaf ɗinka, ka khattata ya zaka yi ayyukanka. Da akwai kuma at-takhtit al-khas na kowace sana, kowace shekara ka yi takhtiti. Da yawa da akwai wanda ya yi makaranta ma babu takhtiti, babu wani rubutun da ya akan cewa ina so ɗaliban makaranta za su yi kaza, su haka kaza, ya ga yadda na tsara makaranta ta, ga yadda na haɗa makaranta, ga barnamiji na, ga waye da sauransu. Sannan kuma lo shekara ta zo wata ta shigo, ba zai ƙara tsarawa ba wannan shekarar me zan yi, me zan yi, me zan yi, me zan yi, me gare ni, me ya kamata mu kawo sabo, bayyayin wannan abu. Bal ma Aswa min zalika, wani zaka iya tambaye shi makarantarka menene mai iyalin shekara ɗaya a makarantarka, bai ya iya baka labari. Shin mai iyalin shekara ɗaya a makarantarka shine tarihin hijiri daga shekara kaza 1441 zuwa 1442 shine mai iyali na sana ɗaya a makarantarka, ko kuma tarih al-miladi daga 2021 zuwa 2022, wannan shine mai iyali na sana ɗaya a makarantarka, ko kuma mai iyali na al'amul akademi shine dubu biyu da rabin 2001 da rabin dubu biyu da rabin 2021 da rabin 2022 shine mai iyalin sana. Wani bayyana mai iyali na sana yadda zai kassama sanawat ɗin makarantar shi. Wannan kaga hatsari ne. Da wanne ne kake amfani wanda yake nuna shi ne mai iyali na sana, ta yadda kafin ka shiga sana mai zauwa sai ka zauna ka yi takhfiti, ka tsara wani ci gaba ne, wani tatawurat ne za ka kawo a makarantarka. Da akwai abin da ake cewa at-tanzim, wannan takhtitin da kai tsari khutta, abin da ake cewa a gini za a iya cewa foundation, bai can yi foundation an sa gini, za a zo a ci gaba da gini a saman shi ko. To wannan takhtitin da kai a shekarun da ya wuce, yanzu ka fara me yake da suna, yaya za ka yi iskatinsa ala ardil waqi, ka nazzama yadda za ka tabbatar da su ala ardil waqi. Sannan kuma hannu da akwai abin da ke cewa at-tawzif wa tawkilat al-a'mal. Tawzif, su wane ne malaman da zaka ɗauka su koyar ma'aikatanka, waye zaka ba matsayi kaza, waye zaka ba matsayi kaza, waye zaka ba mai lura da kaza, waye zaka ba mai lura da kaza. Tawkili na a'mal, ayyuka, dole unsur ɗinka asasi, kai kamar kamfani ne, menene abin da kake saida mutane, menene abin da kake huduwa a kamfaninka, me kamfanin maka ba maka ba yake huduwa ya saida mutane, to kai ma kamfani ne, me kake huduwa? Ɗalibi daga bayyana ilimi ya koma yana da ilimi. To injin da zai maka wannan aikin, malamai da ma'aikata a makarantar ka, shine ake cewa tawzi, kai ne baka iya waza. Sannan kuma me yake da suna, da akwai al'idara wal qiyada, mudir yaya zai yi idara al'amurka da sauran fariki na amal na mudir wanda suke da mas'uliya, ya za su yi idara na aiki, ya za su yi taujihi, ya za su yi qiyada na ayyuka, ya za a nafaza in mutum ya yi kuskure, ya za a yi a gyara wannan kuskure, in mutum ya yi daidai ya za ya ƙara kwaɗaita da shi akan ya ci gaba da wannan daidai ɗin nashi. Idan aka samu wani malami ya yi kwana biyu ya zauwa, za a ga makaranta wani malami ya yi bulaguro ya tafi wani gari har sati ɗaya, mudir ɗin bai ɗauki ba, kiraye kiraye shi, ya aka yi kwana biyu baka zuwa, sai ya dawo ya ce ai tahiya malami bai sani ba, ma'ana shi mudir ɗin bai ya aike shi. Minti 5, minti 10 malami bai zo ba, to mun ga shiru baka zo ba, kuma kai baka ce ba kana da uzuri. Na'am, shi yasa ɗaliban su ba suke giyar biyar da suke so. Ɗalibi ba a gaya mashi ba malamin ku yana da uzuri, kawai sai ya zo ya ta jima malami bai zo ba. Shi ma wata ran kawai in biki ya zo a gidansu ya tafi, ya yi ta ganin laifin shi, la malamin shi ya koya mashi. Wadah. Kuma da laifi na mudir, saboda shi mudir aikin shi wa'innan yadda ɗalibai a ƙarƙashin suke, to malamai ma a ƙarƙashin suke. Sai kuma da akwai abin da ake cewa arraqaba. Shi wannan nukta ce ta ƙarshe. Arraqaba tana me yake suna, tana allakuwa da ayyukan da mutum yake yi ka bashi yana tafiya da shi kawai da ya dace ko kuma. Sannan kuma shin wannan hutta da barnamijin da kuke bi yana ba da natija jayyida ko baya ba da natija jayyida? Inda akwai kuskure a gyara don ya ƙara ba da natijar da aka yi so. Yaya za a yi kuɗi? Muna samun kuɗi a makaranta, muna samun jika 300. Wannan ƙaramin makaranta ke a Zandar, jika 300, ƙaramin makaranta wanda take da ɗalibai za a iya ca 600. Da makarantar take da ɗalibai 600, ƙaramin makaranta ce a Zandar ne, ba su cikin manyan makaranta. Manyan makaranta su ne wanda suke da ɗalibai 1000, 1200, da 500, 2000, su ne manyan makaranta.
Kenan ƙaramin makaranta mutawassita ita ce mata take ɗalibai 600, dala ɗari ɗari kowa zai ba da. Wani zai ce ai uwayen yara ba sa badawa. La, makaranta take da kuskure wajen nizami da tsarin da uwayen yara za su dinga jin tsoro in ba su ba da ba. Shi ne malami yana ganin cewa ko ka kori ɗan shi ya samu makarantar da wala Allah ma ta yi taka. Bakka da wata miza akan sauran makarantu, ba dole ba yake ya hana ka kuɗinka. Dole ya hana ka kuɗinka. Yana ganin cewa an ka kori ɗan shi ma da akwai wata makaranta ya yi ta wala Allah ta yi taka, kai ma dan mutuncin ka ne, yana ganin mutuncin ka zai sa ɗan shi. Mafi yawan uwayen yara suna ganin cewa mutuncin ka ne ya sa muka kama ƴaƴanmu, ba wai dan kana da wani abu da kake ba da na nisa. To kai ya kasance kana da wata mizar da in uban yaro ka kora ɗan shi zai yi kuka ya zo ya ba da haƙuri. Wallahi da akwai makarantun da a Damagaram, wallahi alhamdu, ana ci gaba wajen nizamu wannan. Yau in suka kori yaro, uban yaro kuka zai zo yana yi, a ce an ƙi ba a ɗaukar shi, a wulaƙanta shi, amma ya zo ya ta ba da haƙuri, ya ga kaza, ya ga kaza, da ƙyar a ɗauke shi a ba shi dama. Kuma kaga uban yaro yana ciza yasa yana da dama. To amma ka ki lura, ka ki sa tsari, ka ki sa nizami, dole ya kasance kuɗin ka ya ƙi fitowa. Kana da ɗalibai 600, dala ɗari ɗari duk wata za su kama 300. Jika 300 wannan, yaya zan yi in ware kuɗin malamai in biya su haƙƙinsu daga wata yayi? Ana amsa kuɗi. Alasar misal, biyan kuɗin malamai jika 150 tana biya kuɗin malamai. Kuɗin wuta da lakire da wani ruwa da sauransu da wani share-share da sauran wasu ma'aikata wanda suke ɗan kakama jika 50. Jika 100 riba ce. Har kai mudir biyan ka yana cikin kuɗin malamai da ma'aikata 150. Jika 100 riba ce. Jika 100 nan ba rantsa mai ta ba za mu yi. Muna da kwanta da sunan makaranta ko da sunan mutum biyu ko mutum uku daga cikin makaranta a buɗe, ta yadda kuɗin da aka sa za a gansu, kuɗin da aka huda za su gansu wa'annan mutanen. Sai mu ajiye shi a wannan gurin. Wani wata za ta iya ya kasance ba a samu ba kuɗin kawai da ya dace. Wani wata zai iya kasancewa kuɗin yayi yawa, sai mu ƙara akan wannan, mu dinga tarawa. Za mu iya ganin wani hili a cikin gari mai arha kuma ya dace da a yi makaranta, ba da a yi banita ko a yi gidan kar ko makamantan haka. Mu hudda kuɗinmu da muka tara da sunan makaranta mu saye shi. Idan muka saye shi a kan titin, mu yi shaguna mu ba nita daga ciki, kuma hallo mu yi me yake da suna, mu yi me yake da suna makarantar mu, ko kuma za mu sayi mota da sunan makaranta a dinga mana jigila Kano Kano, ko a daidai sahu da sunan makaranta, ko kuma makarantar mu muna da famfo a nan gurin, ya za a yi mu yi dabarar za mu yi mu dinga hudda muna sai da ruwa a unguwa, unguwa tana buƙatar ruwan famfo, da akwai famfuna kaɗan. La, yaya za a yi a makarantar mu tana unguwa, sabon unguwa, mu buɗe wani ɓangare na sai da kayan gini, a buga birgi da sauransu a kowane makaranta da gehe, ta yadda za a sa tsari ribar fiye a dinga ƙarawa na ci gaban makaranta. Amma yani babban abin da muke tunani shine makaranta yau in na mutu ba ruwana da ci gabanta, ni dai in moru. Wannan shi ke kashe makaranta. Almuhim, wannan kaɗan daga cikin waza'if na a idara. Kusan da alamun malam yana so ya amshi micro ko da akwai tarifi nikat inda ya so in yi magana da su, zan yi sar da su, kuma insha Allah zan turo makalar domin amfana da akwai me yake da suna waza'if mudir wanda mun yi ishara kansu, da akwai tarifi na idaratul a'mal ita karanta da mun ga tarifi na idara, amma mun ga wani tarifi na idaratul a'mal insha Allah kenan ba za mu da kana gaba. Da akwai abin da ke cewa mustawayat al-idariya, mataki mataki na idara, da akwai al-idara al-ulya, da akwai al-wusta, da akwai ad-dunya. Da.